Hassan Bagon Shagon 'Yan Sanda. Wato kamar inda ya saba, yana ɗaura gabas, yamma, tsakiya, sama, ƙasa. Wato an ɗauko taken Ramadan Garba. Sabon Gundumi, an ɗauko taken Mai Takwasara. Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Wato wannan magani kenan mai suna Solution, wanda yake ɗauke da magunguna na ciwon sanyi, sanyin mara, sanyin ƙashi, sanyin dukkanin sanyin da ya dame ka a jikinka. Wannan magani yana a cikin mazubi mai kyau, gashi nan idan aka zaro shi zaka gan shi, wanda akwai bayanan yadda ake shan wannan magani. Gashi nan kun gan shi an ciro da shi, zaka sha. Ana ba yaro ƙarami, ana ba yaro babba, da duka bayanansa, mai suna Solution. Wannan magani ga yadda zaka sha shi a jikinsa Solution. Wannan magani magani ne mai matuƙar muhimmancin gaske wanda ke yaƙi da sanyi. Za mu kai maka ko ina. Sai ga kuma ɗan uwansa shine Super Antigen, shi kuma wannan na gari ne, Super Antibiotic. Gashi nan shi ma, gashi nan ƙasa. Duk mai so sai mana magana ta wannan lamban waya domin mu kai maka maganin duk inda kake ciki. Super Solution magani ne wanda zai kawo muku warwaran matsala da izinin Ubangiji. Ga yanayin yadda za ka sha magani yana da shi a jikinsa. Jama'a, sai mun saurare ku, ku neme mu ta a namban wannan waya tamu wanda za ku samu wannan magani a nan waje na Jamash Damba Kano, ko kuma kai mana magana da wannan lamba ka ce kana so mu saka a cikin group. Wato wannan magani ga yanayin yadda za ka sha shi. Za ka sha, yaro zai sha rabi, babba ya sha. Wanda ga magunguna nan dai suna da yawa a cikin ku, sai mun saurare ku, za mu ga muku magani duk inda kuke a ciki. Ne muku fatan alkhairi. Tuna alƙali ɗan tsakiya Sale ya busa wannan fafata damba ne tsakanin Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda, wanda kowanne dafa suke yi mai kyau. Alasan yana kan kyakkyawan farmaki. Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda, rataya mai kyau. Alasan ya samu kwarya kwarya dama, ya samu kwarya kwarya. Wannan alƙali ɗan tsakiya ya ce wannan ba kisa ba ce. Farmaki mai kyau, Alasan, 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 rataya mai kyau wanda alƙali ɗan tsakiya. Wannan rataya ta yi wa wannan wasa da ake fafata Sabon Gundumi. Alasan shi ne hannun dama mai kallo. Farmaki mai kyau, rataya. Wato dai wannan wasan nasu rigima rigima, fada fada, dambe dambe, wanda jijiya wannan wasa ta kullu. Farmaki mai kyau. Wato ana ɗauki ba daɗi a wannan fafatawa. Wato dole alƙali da tsakiya yawa Alasan magana cewa kaga Musa kuma ya mun magana na na ce wannan wasa ta su fada fada. Wato Alasan ya buge mutum biyu, Na biyu Alasan. Wato Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda, wanda wani ma ya shigo ba shi da yake ba. Wanda wannan wasa Alasan ya doke shi a wannan wasa ta koma rigima rigima. Ya sake ma dukan suma wanda Akuruboti ya masa. Sake ma dukan suma wanda Akuruboti ya masa. Ya masa duka ta Akuruboti. Wato dai wannan ba sani menene hukuncin. Har yanzu a suma yake.
Waɗannan gurbanodin su abokanan wasan, idan babu su babu wasa. Kuma waɗancan da guda wanda kake ganin ba za ka iya yin yau su yau ka yi, su ne abokanan neman ka. Kuma ka sani cewa duka kyamarori ne a wannan wurin, kowa na kallon ka. Wasa ba faɗa ba. Da ka yi faɗa da su ka ɓata neman abincin ka. Da haka abin da nake so da kuna zuwa, idan dan bai kama ka da mutum, ka gane, idan dan bai kama ka da mutum da kuli ya kusa ya tsaya. Kai babu alƙawari, kai surutun da kake yi, kai ma babu alƙawari, surutun da kake ai kai ne ya kamata, kai ma da kana zuwa sai su da shi, ai kana zuwa tsayawa kai kana bari baki, kaka ce komai kawai, kaka ce komai, kana zuwa kai ma ba su da shi, ai haka take. Amma tana ba kai magana ba, kuma ke da kawai baka ce magana nan, kana zuwa da baki wasu wani shi za ka yi. Da ka tafi magana ta kai ne su ko kamar magana ko bari magana da ke gaskiya ba daidai ba ne, abin da ke baka kyauta ba, saboda duniya kowa na kallon ka. Idan ka ce za ka yi wannan abun, wallahi ba za ka kai, ba za ka je inda ake so ba. Wallahi ba za ka je inda ake so ba. Za ka damba da inda a cikin su wanda suka damba da su da kai, waɗansu kama ƙarfin su, amma suna yi da kai ne don a neman abinci, su dan samu abin da su ɗauki iyalin su, samu abin da za su ci. To an zo ana irin wannan abin da ɗin da ma a wajen yaro ya zo kama ka, kana jin haushi ka raushe shi, wannan ba daidai ba. Amma ya yarda ka yarda kuma ka buge tun da farkon ka zo a hasale da ka buge shi ruwa ka ce baka yarda ba, a ci gaba da karɓar sai ka fita da kwata hankalin da Allah.
Lahi da abin da ya yarda zai fi ne ya yi haƙuri da girman Allah. Ba da ya daura ni shi su wasa ba faɗa ba ya haƙuri, amma ne ba shi ya fara cin amana da ko ba haka ba. Amma ka yi haƙuri da ne da girman Allah. Dan ya Rasulullahi ka haƙuri ka ji dan girman Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ya ƙwallo kuma na Allah da ba ta ba dan Allah ya hawa. Allah ya daka bai karo.
To ba kabila kai ba, ba tafi za ka yi ba. ₦20,000, in ba haka ba ka ɗauki kayan kamar garin, ba za ka sake dafa a jihar Kano ba. Ba za ka sake dafa in dai ana so sai an ba da ₦20,000, in ba haka ba ka ɗauki kayan kamar jihar Kano.
Hukunci da aka yi wa Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda da wannan rashin indiscipline da ya ɗauka, an ci taronsa kuɗi ₦20,000, kuma sai ya bayar akan wannan wasa, wanda wannan wasa na masu kallo za su kalla, wanda an ba shi zaɓi ne guda biyu: dole biya kuɗi da ta kai ₦20,000, ya haɗa kuma ya ba da haƙuri, ko kuma an dakatar da shi wa jihar Kano ranka ta kan baki guda ɗaya. Kuma daga duka alamu na haka ga kuɗi, wato Alasan Bago Shagon 'Yan Sanda ga nan ya kawo, kuma ya tsuguna kuma ya ba da haƙuri, wanda kuma za a je a koma a tafshin Gurmada kuma a ba su haƙuri akan wannan abubuwan da suke faruwa, wanda an kira Bago Ali Kawoji.
Ina ba hagu a kawo shi?
Wato ga Dadi da ya shigo.
Duk abin da kaga ya lalace, to haƙuri ne babu. Duk wani abu da ya lalace a duniya, haƙuri ne babu. Kuma a harkar dambe a Najeriya, a duniya, tun daga farko har zuwa ƙarshe, an yi wannan ya fi 100. Sannan ba a taɓa hukunci ba, ba a taɓa hukunci ba. Kuma shi da ya yi, an ba da haƙuri, ya ba da haƙuri, ya ce a yi haƙuri. To daga duk mutumin da ya yi laifi, idan da yana da girman kai, shi ma ba zai ce ya ba da haƙuri ba, nuna zai ya isa. To amma shi da kansa ya ce a yi haƙuri da Allah, abin da ya ba. To da Allah ku yi haƙuri, dan girman Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, a ta zuwa gaba. Tunda tun da wuri yawa da haka, abin da nake so da ku, da Allah ku yi haƙuri. Shagon wani mai zai abin da muka faɗa, shagon wani ya isa ya ɗauke shi, ya isa ya kwaro shagon wani mai. Da haka abin da nake so da ku, gaba ce da Allah na dabba ne. Idan kana iya yin wani abu, ya kama ka dan baka yi, ka kama shi dan ba a yi dambe. Da haka amma abin da nake so da ku, ku yi haƙuri. Ko muna ba wa ƴan kallon ku na ƙasa gaba ɗaya da na gida, a yi haƙuri, da shugabannin ku a yi haƙuri, a tara gaba. Idan babu yawan kai gobe mun masa tara ₦20,000, ya ba da ɗan kallo da shi sun haɗa kuɗi ₦20,000. To ga kuɗi ₦20,000, daɗi ka je ka sai magani, ka yi haƙuri da Allah, ka yi haƙuri, magana ta wuce.
Dan Allah abokina ka yi haƙuri kaji, dan Allah ka yi haƙuri kaji, dan wasu ya ba ta mare, dan girman Allah ka yi haƙuri, dan Allah ya karɓi wannan ba ta mare, ka yi haƙuri, Allah ya da ba ƙara faruwa ba.
Shi kenan. Shagon ana min an buge shi ne.
Karfe 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chali. Jamila Jama ke muku barka da zuwa Ado Bayero Square, inda fagen da gina dambe, inda ake fafata dambe. Dambe ne za a fafata da shi da shagon Bagon Balangada mai dambe, da shi da Autan Shamsu na Autan Dan Buza, wanda da su fafata wannan dambe wanda aka sa wannan dambe na gasa na karama da aka yi wa Mamman Bashar Dan Liti a nan jami'ar Dambe Kano, wanda wata ƙungiya ta zo daga Katsina ta masa.
Wallahi ya gudu, wallahi ya gudu, bai gudu ba. Bara wannan yanzu mu firgita shi.
Shagon Bagon Balangada mai dambe, Sale na duba su yadda zai hura busa wannan fafata dambe.
Dan gurma da
Shagon Bagon Balangada, ana kuma masa lakabi da Shagon Bagon Buma, za su fafata dambe da shi da
Auta yaro.
Auta
Da Shamsu yaron Yemi.
Na Shamsu kanin Emi. Wato kowanne ya tafa musu a wannan dabba da ake fafatawa, wato kwanuka ta biyu.
Ya tsaya gurma da duk wanda yake wa Allah, Allah ka ce abin da ya kama wa babu
Tuna alƙali da tsakiya busa dambe, kuma kowanne ya ɗauki matsaya a fafata a cikin salon caskale. Autan Bagon Balangada shine hannun daman mai kallo, gajeren wando da beza ruwan ganye.
Shagon Shamsu.
Hannun dama na mai kallo da hular saƙi a kansa, sai wato Shagon Shamsu na wutar Dan Bunza.
Kai Nura, wannan damban ƙwaya nawa ne? Kwaya nawa ne aka yi? Shi ne na farko, shi ne na farko, shi ne na farko. To za mu baka arewa, kai ka kira mana damban gaba. Kar ka kira mana damban gaba, so muke da mun kori wannan.
Dambe.
Kar ka kira mana.
Shagon Bagon Buma, Shagon Bagon Ma daga ɓangaren Gurama da babu farmaki ga wajen kowa da ana ɗauki ana dibi, kowa na dibin kowa. Minti 1 da sakan 23 ba farmaki ga Bagon Ma, sai Shagon Shamsu gani Emi.
Bai tsoron ya faɗi ba shi gwaninta.
Farmaki mai kyau.
Shagon Shamsu. Shagon Shamsu ganin ma wato har yanzu dabba ba ta gwani ba a cikin wannan salon taskalan fafatawa. Alƙali da tsakiya ya ba da katin gargaɗi wa kowanne, kuma ya busa cewa a ci gaba da turmi na biyu kai tsaye a wannan wasa, saboda sun ɗauki tsawon minti guda ba wata kyakkyawan farmaki tsakanin Shagon Bagon Buba daga ɓangaren Guramada ko Shagon Shamsu kanin Emi daga ɓangaren Jamus. Farmaki mai kyau. Shagon Shamsu kanin Emi. Farmaki mai kyau. Farmaki ya farmake shi inda ya cinye wannan farmaki mai kyau, farmaki mai kyau. Ana ɗauki ba daɗi a wannan fafatawa. Alƙali ɗan tsakiya ce a je a sha ruwa a dawo. Mai horwa kenan Sanin Kurna.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Kafin a
Mai horowa kenan Sanin Kurna. Sai mai horowa Sani, wato baban gida daga ɓangaren Guramada. Alƙali na tsakiyar Saliya da su fafata a dambar turmi na biyu tsakanin Shagon Shamsu kanin Yami daga ɓangaren Jamus, sai Shagon Bagon Buma, wanda wani lokacin ana ce ma Shagon Bagon Balangada mai dambe. Dambe a turmi na ƙarshe, har yanzu dambe bai gwani ba. Shagon Bagon Buma, za mu kewaye comment section ɗinmu yadda za mu ɗauki saƙo ni da kuke turo mana. Farmaki mai kyau. Shagon Bagon Buma. Shagon Bagon Buma. Shagon Bagon Buma. Shagon Bagon Buma. Shagon Bagon Buma, karabkiya hannu.
Shagon Ebola, ina Shagon Ebola? Wannan yaron saboda kai ya zo daga Sokoto. Jiya ya ga rashin mutuncin da kai wa Jamawa, da aka yi ce yau.
Dambe.
Ai gaskiya ne, ya ce saboda ina wuni, haka ya ce wuni, ya ce ina ya zo daga Sokoto. Shagon Alhamid ya ce amma saboda wacce yaro ya wuni ka tuɓe mana dan ubanka ka gyara mana ba babu gabo dan wanda 50,000 kai da babu gaba kwabe dan wanda 50,000 ya ce wani ba da kara gajeren wando a kama kara a kawo ma taro na kawo.
Shagon Bagon.
Je ka zauna ka dogon Shamsu yau wannan kai ana cin kuna mun kwado shagon ba hago.
Wato dai ana wani abu washi karabkiya hannu. Dogon Shamsu, Dogon Shamsu, Dogon Shamsu, ana rat.
Wanda ya riƙe hannun farmaki. Dabban turmi na farko tsakanin shagon Abu Adamu Bahagon Dage da shagon Bansan Suna daga ɓangaren Jamus, shine bakin wando, hula a kansa. Adamu Bahagon Dage ya ɗauki matsaya a da'ira ta 13 inda yake awu. Adamu Bahagon Dage, Adamu Bahagon Dage, Adamu, farmaki mai kyau. Adamu Bahagon Dage. Adamu. Adamu Bahagon Dage. Adamu Bahagon Dage. Adamu. Adamu Bahagon Dage, farmaki mai kyau. Adamu, ana ɗauki ba daɗi. Alƙali ɗan tsakiya ya ce a sha ruwa a dawo. Damban turmi na biyu, Adamu Bahagon Dage shi ne da wanda hankalin yalo a tashe yake. Adamu Bahagon Dage daga ɓangaren kudu, shagon ban san sunanka ba. Adamu, ana ɗauki ba daɗi.